Wayo ni duniyar masoya, wa za ya ban masauki? Na shiga duniyar masoya, wa za ta ban masauki? Gani a duniyar masoya, me zai sa na so makiya? Na taso na shiga gayya, ni din kamar mafarki.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ranka daɗe, ina neman wata alfarma da Allah. Ina so a taimake ni in je in sallan azhar.
Ka san inda kake kuwa? Eh, sallatau, kana nufin kafi mai ibada ne? Ko ku kana nufin kafi mu tsoron Allah ne?
Ba haka ba ne, ko kusa ban isa ba. Ai min afuwa.
Mai zamani?
Eh.
A kai shi, ya je ya yi alwala ya addininsa, amma ka kula da motsin safa, kare maka shan mace.
An gama, an gama.
Yawwa.
Oga, in ya tsere na rintsi na ciro wuyansa ko ka cire mun wuya.
Shi kenan, a je a kai shi.
Kai, dakata haka yi bola. Da izinin waye kake ƙoƙarin aiwatar da wannan aikin?
Da girman kujerar ka oga, sa'ai ma ibada da ya ambata zai je yi, ina ganin ai ba laifi ba ne ba fa.
Na baka izinin ka je ko ka hada shi da yaro ya je wata yi bayansa. Amma ya kasance ya hada azahar, la'asar, magariba da isha'i gaba ɗaya aiwatar da ita lokaci guda. Domin daga wannan karan ba zan sake ba shi wata dama ba har sai kuɗi sun bayyana.
Shi kenan. Maza mai zamani a je a kai shi kawai.
An gama, an gama. Kai, ya kana mun wani tafiya da cikin yaro, mu je mana. Kai, ya nan kai sallan.
Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon shirin mai suna Inda Ranka.
A yanzu dai agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi na cewa ƙarfe 12 daidai. A yau ne muka samu labarin cewa 'yan bindiga daɗi sun kai hari a garin Wura Ɗanka da ke jihar Adamawa. Masana rahotanninmu suka ce akalla mutum 500 ne suka rasa rayukansu. Mutane 160 ne kuma suka jikkata.
Kai Malam Tanko, duniyan nan ta fara bani tsoro domin ta zama abun da ta zama.
Al'amarin nan, Malam Hamza, sai du'a'i.
A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai ni naku mai karantawa Muhammad
Assalamu alaikum. Kai, ya garin?
Kai, lafiya kalau fa.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
Kalau.
Sannu sannu.
Madalla.
A garin ne.
Lafiya kalau.
Madalla.
Yau ba ku da labari, yau kimanin kwana 4 da ɗauke Alhaji Sahabi Yola.
Kai, wallahi ba mu da labari. Yaushe abun ya faru?
Yau kimanin kwana 4 da ɗauke shi.
Kai!
Ya sun yaye shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutum mai taimako.
Ina za mu saka mu?
Mai taimakon son talakawa.
To Allah ya gyara mana.
Amin amin.
Allah ya kawo mana Al'amari.
gyara mana. Amin amin.
Amma gaskiya abun Ka bari abun dubawa.
Kai. Ba da kasan nan haka ta riga yanzu kan ta gama ya kucewa, sai dai addu'a.
Malaman mu su taya mu da addu'a.
Sai mun taimaka musu mu ma. Domin sai mun je za su taimaka mana, mu taimaka duka dai. To lokacin sallah yayi, mu tashi mu je mu yi sallah.
Mai gida, akwai wasu 'yan tambayoyi da nake so in yi muku masu kama da shawara.
Hai! Kada ka ɗauke mu kamar wasu arnan daji mana.
Godiya nake, babban mai gida. Amma tambaya ta mai tsauri ce. Me zai hana ku bar wannan abun ku koma ga Allah?
Mu kuma mu ci me kake nufi?
Kar ka damu da duniya, mai gida. Allah yana nan. Zan kula da ku.
Me kake da shi wanda za ka iya bamu forever and ever?
Kowane ɗaya daga cikinku na ɗau masa alkawarin naira miliyan 10 10.
To na ji, na amince da dukkan kalamanka, amma bisa sharaɗi guda. Ba na son wasa, ba na so a yi min wasa, ba na so kuma a samu wasa a dukkan wasu lamuran alƙallata. Idan har ka ci amanata. Mazaje!
Oga!
Eh, ku ajiye dukkanin makamanku a ƙasa.
Oga.
Wayo ni duniyar masoya, wa za ya ban masauki? Na shiga duniyar masoya, wa za ta ban masauki? Gani a duniyar masoya, me zai sa na so makiya? Na taso na shiga gayya, ni din kamar mafarki.